A wannan bidiyon zan yi muku bayani ne dalla-dalla yadda ake amfani da Grok AI. Mutane da dama na ga a comment section suna ce mini wai ya ake amfani da Grok AI ɗin ma? Na san akwai waɗanda yau suka fara amfani da AI ko kuma sababbin shiga ne, na ce to wannan bidiyon nasu ne. A yau zan muku bayani dalla-dalla, zan shiga ko'ina a cikin Grok AI da kuma duk wani setting da ya kamata a ce ka yi shi don ka fara amfani da shi ba tare da ka sha wahala ba. Ku biyo ni a sannu a sannu don ganin yadda ake amfani da Grok AI cikin sauƙi da kuma yadda za ka rinƙa sarrafa shi don samun result mai inganci hankalinka kwance.
Da farko dai, in baka da Grok ɗin, za ka shigo App Store ɗinka. In ka shigo Play Store ko App Store, kai searching Grok. In kuma ta browser ne ma, kai searching Grok, zai kai ka website ɗin. Kamar yadda kuke gani, zan searching Grok, gashi. To za a kawo min Grok, za ku ga logon shi haka yake, Grok AI Assistant. So Grok kusan duk bayan kwana ɗaya biyu sai kun ga sun yi updating, saboda haka sai ka rinƙa zuwa akai akai don updating naka. Idan yau ma na yi updating na kusan jerin kwana 2, duk rana sun yi updating, kullum gyara suke yi. Ka buɗe shi ka yi register. Idan ba ka da account, ka register, in kana da account shi kenan. So haka Grok zai shigo maka, asali haka pejin Grok yake kamar yadda kuke ganin wannan, in dai naka updated ne. So saboda haka wannan da suka ce try super, gurin da zaka shiga ne ka biya kuɗi in ka so. Kamar yadda kuke gani, zai buɗe maka kamar haka. In ka danna try super ɗin kenan, zai kawo maka abubuwa kamar yadda suka ce try three, kamar yadda kuke gani, try free for 7 days, try free for 7 days. In kai biya kuɗi kenan, ga kuɗin nan dai kuna ganin su dai 45,000. To amma idan kai subscription, suna nin kwana 7 kyauta aka yi amfani da shi, zai kasance wata ɗaya da kwana 7 kenan abin da za ka samu. Kamar yadda kuke ga abubuwan da za su baku, za ka samu longer voice mode, za ka yi amfani da Grok 4.1 fast and expert ɗin, sannan generate more image and videos within Imagen 1, longer kuma masu tsawo, sakan 10 kenan suke nufi. Da kuma za su baka wannan aspect ratio ɗin 720 aspect ratio ɗin, sorry, ba aspect ratio ba, za su baka 720 abin nan resolution kenan na bidiyo, zai kaifin shi kenan zai ƙara akan yadda suke ba da. An kullu suna ba da mara quality saboda baka biya kuɗi ba. Sannan kuma priority access duration peak time, kamar misali kamar yadda kuke gani. Shi ma wannan dai za a baka irin kai a matsayinka na VIP wanda ka biya kuɗi, ba za a ba sa kai delay ba lokacin da za ka yi generating abubuwa, kawai a lokacin da ake cikin cunkoso, peak time kenan. Yawa cikin cunkoso, lokacin da an mai yawa, ku za a baku dama ku yi abinku saboda kun biya kuɗi. To ba dai wannan muka zo yi ba a taƙaice. So za mu dawo nan baya, tun da dai mutane sun ce mu musu bayani ciki da waje akan Grok AI. So kamar yadda kuke gani a nan gurin, in yana kan ask ɗin nan, so kana amfani da shi ne tamkar Chat GPT ko wani abu. Idan yana kan ask ɗin nan kenan da kuke gani, ask, kaga ya ce ask anything. So a nan gurin ko ka taɓa kai selecting da wanda za ka yi amfani, ko kuma ka bar shi automatic kamar yadda kuke gani, ko kuma ka sa shi na thinking ɗin nan. Zuwan da kuka sa shi, za ka samu damar amfani da shi. Amma normally automatic ɗin ma ka bar shi is okay, zai searching ya gana maka abin da kake so da wuri. So wannan kenan a nan gurin, wanda yawancin mu ba ma mai amfani da shi saboda mun saba da su Chat GPT da su sauransu dai gurin magana ta prompt ko makamancin su. Yawwa, kamar yadda kuke gani, nan gurin speech ne. Idan ka ga dama kana iya danna speech ɗin nan, sai kai ma da Grok ɗin, ba wai rubutu ba. Kamar yadda kuke gani, gashi ya zo. "Hello Ara," kamar yadda kuke gani za ta amsa da sauransu. So amma nan gurin selection ne na voice, saboda haka in baka taɓa ba, sai ka yi selecting voice ɗin da kake so. Kamar yadda kuke gani, za su yi ta wucewa.
I'm Eve. Nice to meet you.
I'm Eve. Kun gani?
Hi there. I'm Ara.
To in wannan kake so, sai ka ce continue. To ka zaɓi Ara kenan. Da ka yi magana ka ce "Hello Ara," za ka ga ta yi magana.
Ach so, du meinst, wenn du da hingehst, wird's richtig hell im Kopf.
Da yake yana Hausa ne, sai ta tunanin wani yare ne.
Klingt nach
Hello, bari ta gama wannan za ku gani. Hello.
Hey, ich bin hier. Was geht?
How are you doing?
I'm good, thanks. Just cruising through the day. How's yours going?
I'm great. Can you create a prompt for me to create video within 15 seconds?
Sure, here's a quick one. A vibrant sunset over a mountain lake, waves lapping gently, birds flying in formation, cinematic, warm colors.
It's okay, it's okay, it's okay.
15
So kun ga har ma datsar da ita za ku iya bayan kuna cikin magana kenan. To.
Wannan kenan na voice. In ka gama ka danna stop kenan. Idan kuma ka so ka danna again, shi ma a cikin Grok ɗin, guri ne wanda yake shi kuma kyamara. So wannan guri ne wanda zai baka damar ka bada access a ga screen ɗinka na gida misali ko makamancinsu. Kuna ganin kamar haka. So duk abin da ka nuna ma Grok, ka ce me wannan, za ta ce, "What are you seeing now?"
Yes, I can hear you. I'm seeing a dark, blurry image with some vertical lines and faint colors.
So kun gani?
It looks like it might
Ba abin da ba za ka tambaya ba ta nuna maka. Ka gani misali, ka tambaye ta lafiya lau da kyamara kenan. Kun ga ka ba ta dama da kyamarar ka, za ta ga duk abin da kake so. In ma kai ne ka juyo ka kalli kanka, shi ma still za ta ganka, sannan kuma za ku yi magana. Misali yanzu bari ku gani in jiyo ta kalle ni. Na danna abin arrow, kun ga ta jiyo. Kun gani? Hello, can you see me?
Hello. Yes, I can see you. The image is a bit blurry with vertical lines, but I can make out some colors and shapes.
Yeah, there is no light.
How can I
That is why it's not clear.
Got it. The lack of light explains the blurriness. Do you need help with lighting setup, image clarity, or something else?
No, So sorry, next time. So wannan kenan, kun fahimci. To wannan kenan. To kun ga AI ba abin da bai da shi fa, amma Grok kenan. So yawancin su Gemini su sauransu su ma fa duk suna da irin wa'annan abubuwan da kuke gani. Saboda haka ɓangaren speech kenan, kamar yadda kuke ganin na taɓa shi. So saboda haka mun gama da wannan kenan. In ma misali kamar wannan dan wani speaker da kuke gani, ita ma kana son zaka baka son ka ɓata lokacin ka typing ne, kana son ka tambayi shi Grok ɗin wani abu, shi ma wannan zaka taɓa. "Hello Grok, can you create an image prompt for me?" So haka zai ji ka, sai kuma ya rubuta abin da kace instead of a ce ka yi rubutu. Shi ma kamar yadda kuke gani, ka tashi kawai sai ka tura haka. To kun gani, gashi nan zai fara searching kaza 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 kaza. To wannan kenan dai a taƙaice. So nan kuma wannan yan layukan guda biyu da kuke gani, duk wani history ɗinka ne. In kai wani abu a nan, za ka rinƙa ganin duk wani aiki da kai a nan gurin, za ka gan shi a nan gurin, wanda da yake under maganganu kenan, kamar yadda kuke gani. Yawwa, in kuma baya za ka dawo, gashi ka danna create new da sauransu. So wannan kenan. So yanzu kuma za mu dawo ɓangaren da muka fi fahimtar shi kuma muka yi amfani da shi, wato wannan imagine. Kun gan shi nan, imagine, ga yana taɓa shi. So bayan ka taɓa imagine, zai kawo maka haka, sannan kuma zai kawo maka waɗansu 'yan hotuna da ka taɓa amfani da su da sauransu. Nan kuma in kun lura, wani template ne shi ma na musamman mai zaman kanshi, kamar yadda kuke gani, create from template. Nan waɗansu template ne waɗanda aka yi generating da su a cikin Grok, wanda kai kanka kana iya ɗaukar ɗaya daga ciki kai kuma ƙirƙiri wani abu kuma ya kuma kyau kuma ya zama viral. Kamar yadda kuke gani, ga su nan kala kala. Sorry, mun dawo baya. Yawa, ga su nan kala kala under create template, kamar yadda kuke gani, from template. Nan duk su ne. Akwai lokacin da taɓa ɗaukar ɗaya kuma na aiki da shi kuma ya ba da ma'ana. So kamar yanzu misali, bari mu gani in saba ɗaya daga cikin template ɗin mai amfani da shi, ku ga amfanin su. Idan ba ka da idea, kaga daga nan zaka samu template ɗin da zaka yi ƙirƙirar wani abu. Kamar misali ga wani nan, funny dance, kamar wannan da kuke gani. Wasu na yawan tambaya ta ya za a sa AI ya rawa, waye waye waye. To ko a cikin Grok ina ga funny dance ɗin nan, bari mu yi amfani da shi don ƙirƙirar wani abu da muke so. Alal misali, bari mu ɗauki wannan hoton wannan, kamar yadda kuke gani. Kun ga na yi uploading ɗin shi under funny dance ɗin fa kenan. Kun gani ko? So bari ku gani yanzu zai mun generating bidiyo da wannan hoton da na ba da. According to wannan kuma, gashi nan kuna ganin shi, wannan prompt ɗin da na danna wannan ɗan arrow ɗin haka. Kun gani? So kun ga na yi amfani da wancan prompt ɗin da ke cikin template ɗin Grok, kuma zan ƙirƙiri wani abu. Idan na kalle shi bidiyon na ga ya burge ni, kuma ni ma ina son in ƙirƙiri shigen shi. So kun ga ba sai ka ma ɓata lokacin ka ba, a cikin Grok za ka ci gaba da samun template na wa'insu viral videos da suke kyau a online, wanda kuma suke samun engagement. Kai ma kuma kai amfani da hotonka, kuma kai ma ka ƙirƙiri irin shi, kamar yadda kuke ganin gashi yana loading. Kun gani? To bari ku ga me zai faru. Kun gani? Ya kuka gani? Kun ga sai kawai ka downloading ɗin shi. Kun gani? To haka abin yake. To in ka dawo baya, still akwai wa'insu abubuwan template ɗin da ka gani, wanda kuma daga nan kuma ka ga maka ƙara mai tsawo, saboda ba sakan shida ya ma kaɗan, sai ka ƙara mai tsawo yanda kake so. Kamar yadda kuke gani, wannan menene, laser fight, gashi nan da sauransu. Kuna gani, ga su nan kala kala, sai wanda ka zaɓa. Duk wanda ka so nan gurin da ka taɓa shi, Kana taɓa shi nan gurin, za a ce maka to ka sa wani abu naka don kai ma ka ƙirƙiri shigen shi. So nan kenan magana da ake ta template kenan na cikinsu, wanda kullum kuma ƙara sababbi suke yi, wanda za ka iya taɓa su. Misali wannan laser fight ɗin, kamar misali kana taɓa shi haka, so me aka ce maka kai nan gurin? Hoto za ka fara zaɓa. Misali zan zaɓi wannan hoton in saka shi a ciki kamar yadda kuke gani. So bayan na saka hoton haka, kun gani subject waye waye waye, kuna gani dai ga turancin nan. So in ka taɓa shi, shi ma haka ka tura shi ma wannan hoton da ke ciki da shi zai amfani Grok ɗin ya ƙirƙiri abin da kake so according to wannan template ɗin da ya faru a ciki. To kun ga wani abu ne shi ma mai zaman kanshi, wanda in ma ba ka da wata idea, a nan gurin za ka rinƙa zuwa kana samun ideoyinka domin kai amfani da su a cikin Grok ba tare da ka wani sha wahala ba. Yawa, gashi nan shi ma kuma za mu jira ya gama generating. Kamar yadda kuke gani, daɗin Grok kenan, bai ɓata lokaci, zai fara ma abin da kake so ba tare da wani delay ba. Kamar yadda kuke gani, gashi yana reading, yana reading. Yawa, kuna gani dai ko? To. A kuma gani. Shi ma kuma kana iya downloading ɗin shi, kai saving ɗin shi, kuna da gani ne. So a cikin Grok fa kenan fa akwai abubuwa da dama wanda baka da idea, amma a Grok zaka samu prompt ɗin nan take kai ƙirƙiri kai ma shigen shi da kuma kai ma hotonka ko kuma duk wani hoto da ka so. Wannan kenan. So za mu koma inda kuma mutane suka fi buƙatar shi, wanda in ka shigo kafin kai generating a cikin Grok, in kun lura akwai abin nan image, akwai kuma bidiyo kamar yadda kuke gani. Nan idan za ka ƙirƙiri bidiyo ne, nan kuma idan za ka ƙirƙiri, in za ka yi editing image ne shi ma. So kafin nan akwai wani abu da ake son kai setting na musamman wanda za ku gan shi, ga sunan wa'insu abubuwa guda biyu, alamar setting. In ka shige shi a ciki haka, nan gurin a duk lokacin da za ka yi, in kai selecting ƙwaya ɗaya, to duk lokacin da za ka yi zai zauna a wannan abin, sai in ka dawo ka canza shi. Aspect ratio ne, idan na TikTok ne ko na Facebook Reel gashi, ko na YouTube Short kamar yadda kuke gani. Idan kuma na YouTube ɗin ne za ka yi, gashi nan wannan, kamar wannan kuna gani na Reel ne da short videos, wannan kuma na YouTube ne, yawa, da sauransu. Ko wannan ma kana iya amfani da shi ko sauransu. So duk wanda ka so dai ka zaɓa a nan. Nan gurin kuma idan da ka biya kuɗi ne, za ka iya shiga wannan mai kwaɗon sakan 10. To so haka za ku ga ya tsaya a sakan 6n nan. Nan kuma wani quality ne da suke bada wanda za ka iya ɗan gyara shi da video editor ka bacin ka yi shi, ka yi exporting ɗin shi a matsayin HD quality. Kun ga nan dai 480 suka bada resolution ɗin. Wannan shine wanda suka kulle sai an biya kuɗi. Sannan nan ma yana da matuƙar amfani ya kasance ka kashe shi. Kun ga in haka bar shi a kunne haka, automatically da ka sa hotonka zai fara ma generating video, wanda yana ɓata mutum shirin shi a duk lokacin da yake son zai aiki da Grok. To saboda haka ana son ka kashe shi haka. Wannan ma ka kashe shi saboda wannan su daina playing su ma wa'innan template ɗin da sauran bidiyon da ke cikin Grok. Shikenan, in kai setting ɗin nan ka kammala da shi. To saboda haka idan ka zo kawai za ka yi generating bidiyo, idan da prompt kawai ka zo ba hoto, idan ka taɓa nan gurin sai ka dawo da shi under bidiyo nan gurin, kawai sai ka pasting prompt ɗinka kamar yadda kuke gani, ka danne shi, ka sa prompt ɗinka, ka danna wannan ɗan arrow ya maka. Idan ko da hoto ka zo, to shine sai ka dawo baya haka. Ka gane? Kun gane? Idan ka danna haka ka ɗauko hotonka kamar yadda kuke gani, misali na ɗauko wannan hoton haka, yawwa, wannan, yawwa, kamar haka misali, wanda bidiyo zai kasance haka. Idan ka dawo haka, bari in dawo baya, yawwa. To kamar yadda kuke gani haka, idan ka tashi kawai hotonka za ka taɓa ka ɗauko shi, sai ka danna wannan. Kuna gani in yana a bayan shi haka kafin ka shiga. So saboda haka za ku ga wannan abun hoton, idan da hoto ka zo kenan sai ka taɓa nan don ɗauko hoton. Idan ba da hoto ka zo ba, kawai taɓa shi za ka yi haka, sai ka rubuta prompt ɗinka, ka tabbata yana kan bidiyo. Wannan ba da hoto ka zo ba kenan. Amma idan da hoto ka zo, shine na ce sai a dawo baya haka, sai a taɓa wannan abun don ɗauko hoton da ake son a maida shi zuwa wani abu. Misali kamar yanzu na taɓa wannan, na kawo shi a haka. To da zaran ka kawo shi a haka, kun ga yanzu bai mun automatic canza maida min shi zuwa bidiyo ba saboda na dakatar da shi tun a setting ɗin nan. Saboda haka a nan gurin sai in rubuta abin da nake so a nan. Kun gani, type to customize video, ko kuma ka taɓa wannan gurin bidiyo ɗin, sai kuma ka ce customize, custom kai. So duk abin da kai ɗaya ne dai. Nan sai ka pasting prompt ɗinka, sai kawai ka danna wannan arrow, sai ka jira generating, sai ka downloading da wannan abin downloading ɗin. Wannan kenan. So mun gama da maganar bidiyo yadda ake generating bidiyo kenan. So kuma yanzu za mu ƙara dawowa baya can cikin Grok ɗin a can farko, a nan bayan creating Wannan da kuke gani, wannan muka shiga kenan. Ko ka shiga ta nan gurin ko kuma ka shiga ta imagine, hanya biyu ce. Kun ganin ta imagine muka shiga ta sama. To ko kuma ka dawo, kana shigowa kawai abin da zaka yi a gurin create videos. To da ka shiga create videos, shi ma dai zai kawo ka guri ɗaya ne. Da yanda ka shiga ta imagine da ka shiga create video, duk dai abu ɗaya ne. Ko kuma sannan sai kuma wannan shi ma yana da matuƙar amfani, edit image. Edit image na taimaka min ƙwarai da gaske a cikin Grok. Kamar yanda idan na yi creating wani bidiyo bai ƙarashe min yanda nake so ba, so sai in ɗauki hoton wa'innan mutanen da ke cikin bidiyon. Hikimar da nake kenan, sai in ɗauki hotonsu, sai in kawo ma shi Grok ɗin nan. Misali, sai in zo wannan under edit image ɗin nan, da na zo under edit image, sai in kawo 'yan abubuwan da nake so. Misali sai in misali wannan, for example, bari ku gani wannan. Yawwa, bari mu ga kamar wannan yaron, kamar misali sai in taɓa shi haka. To nan editing ɗin wannan yaron zan yi. Saboda haka me zan ce ma Grok nan gun? Sai in ce misali, in ce "Add more kids" kawai haka. To Grok zai canza min, sai in danna kawai haka. To bari ku gani, edit, Grok zai ƙara min yara a cikin wannan hoton. To kun gani, idan ina so, kun gani, kun gani, kun gani. To kun gani, yana matuƙar taimakawa sosai da kun gani, kun gani ya ƙara yara, kun gani ya ƙara yara, kun gani. To daga nan gurin na ga dama in sa yaran su yi wani abu na ban mamaki da sauransu, sai in saving kawai, misali kamar yadda kuke gani, in downloading ɗin shi. So daga nan gurin na ɗauke shi kuma in je in ɗaura shi kuma a wani guri inda nake son zan yi da bidiyo na, ko kuma daga nan direct, kun ga gurin bidiyo nan, za ku taɓa irin hoton shi ma, sai ku taɓa shi haka. To daga nan gurin zai muku generating bidiyo, amma nan automatically saboda daga can ka ce direct. Amma an kana da wani prompt ɗinka, to daga nan gurin za ka rubuta prompt ɗinka. To kun gani? So wannan edit ɗin yana da matuƙar amfani kuma yana taimakawa in ka saba amfani da shi, kuma yana fiddo da hotuna masu quality, masu inganci, wanda za ka iya saƙa su a duk wani scene da kake yi, saboda anan ba su ƙwabran clear. A bidiyo ne suke ƙwabran wannan quality bidiyon, amma shi yasa nake amfani da su in samu hotona mai kyau kamar yadda kuke gani. Bari ku gani. Kun gani? To yana da matuƙar amfani fa. So a Grok akwai tarin abubuwa a cikin shi. Kamar yadda kuka ga dai, mun dawo dai baya kuma mun dawo under wannan edit image ɗin. Kuna gani, kamar yadda na gaya muku, matuƙar amfanin shi kenan, ka kawo hoton da kake so. Misali, yanzu sai in kawo wannan hoton nawa, misali haka da kuke gani, sai in ce kamar misali sai in ce kawai "Remove the man from the image", kamar misali. Kun gani haka? Kawai sai in tura mai. To yanzu zai cire hoton mutumin da ke cikin gurin, ya bar gurin kawai ba mutum. Kun gani? Kun gani? Ya kuka gani? So Grok yana matuƙar amfani gurin fa editing hoto, saboda haka yana da matuƙar amfani da bai kamata mu watsar da Grok ba kwata-kwata. Kun ga ya bar shi blank, ba kowa a ciki. Sai kawai kai downloading ɗin shi, kai saving in za ka yi saving abin da kake so. So haka abin yake a cikin Grok, za ka iya editing hotuna duk yanda kake son ka canza hoto, za ka iya canza shi kuma ya maka komai, ya baka kuma result ɗinka perfect kamar yadda dai kuke ganin su dai. Kuna gani dai, za su baka hoto yanda ya kamata. So wannan kenan a Grok, under edit kenan. Wannan kuma under voice mode ne, wanda ba kowa ma ke amfani da shi ba, amma in kana so kana amfani da shi, nan ke da kamar likita zai iya, za ka iya tattaunawa da shi a Grok kamar yadda kuke gani gashi. Za ka iya fira da shi kamar dai wancan dai wanda na gaya muku dai. Ɗaya yake da wannan wanda na nuna muku speaker nan da ake nan take kamar yadda kuke gani. Nan kuma analyze document ne, idan kana wasu document da kake son kai analyze wanda bamu zo kan shi ba. To insha Allahu da wannan dai ba abin da ba za ka iya ba a cikin Grok. Sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.
Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma kar ku manta da following, kar ku manta da subscribing da sharing da liking don wasu ma su gani su ƙaru. AI with Ufar.